Dalilai na yin aure sun kasu daban-daban. Wasu suna aure ne saboda soyayya tsantsa, wasu kuma saboda na gwamna masu gidan rana da dai sauransu. Amma kada ka yi mamaki idan ka ji labarin wata mata da ke yin aure don salwantar da rayuwar mazajen. A farkon ƙarni na 20, wata shu'umar mata mai suna Lillian Graves da ke zaune a yammacin birnin Florida na Amurka, ta auri mijinta na farko a shekara ta 1909 mai suna Jonathan Pierce, inda suka tare a wani daɗaɗɗen gida. To sai dai tun bayan daren farko ba a sake jin ɗuriyar ango Jonathan ba. A cikin shekaru kusan 20 dai, sai da shu'uma Lillian ta yi aure ɗaiɗai har sama da 10, inda kuma mazajen ke tarewa a tsohon gidan nan nata da ta auri marigayi na farko. Yayin da a kowane lokaci sabon angon da ta rarumo ke yin ɓatan dabo ko sama ko ƙasa. Duk da gutsuri-tsomar da ake yaɗawa sama-sama kan batun a garin, babu wanda zai iya bayyana haƙiƙanin abin da ke faruwa game da lamarin. A gefe guda kuwa, ranki shi daɗe Lillian ba abin da ya sha mata kai, sai cin gajiyar dukiyoyin marigayen mazajen nata da suka salwanta take yi cikin salama. A shekarar 1918 ta haɗu da wani mutum mai suna Samuel Dorsey wanda ya faɗa tarkonta har batun aure ya kullu. Bayan watanni ƙalilan kuma aka ɗaura aure kamar yadda aka tsara. Bayan 'yan biki sun watse ne sai amarya Lillian ta buƙaci su ɗan yi wasa tsakaninsu a farfajiyar gidan ta baya. Sabon ango Samuel, ba tare da sanin abubuwan da suka faru da mazajenta na baya ba, ya amince, inda ta ɗaura masa ƙyalle a fuska irin yadda yara kan yi wasan dindimi-dindimi. Sai dai ɗoriya kan hakan sai da ta ɗaure masa ƙafafuwa. Kafin ya ankara sai ta tsunduma shi cikin tafkin shaƙatawa mai matuƙar zurfi da yake gidan. To sai dai fa a wannan karan bata sama ba wai kashin buzu, inda shirin nata ya zoɓe bayan da ƙullin ƙafar ya warware, wadda ya baiwa ango Samuel damar arcewa zuwa wani daji da ke dab da gidan cikin mawuyacin hali, har ya kai ga ofishin 'yan sanda mafi kusa tare da labarta musu duk abin da ya faru. A cikin daren kuwa 'yan sanda masu yawa suka kutsa kai cikin gidan tare da cika hannu da ita. Gari na wayewa kuma mahukunta suka ba da umarnin ƙwarface ruwan, wadda ta nan aka tabbatar duk mazajen nata ta halaka su ne a cikin tafkin shakatawar.